Tashar mu ta Pretty TV, to masu sauraro, ta ku ce kare ta dawo muku da wani littafi mai suna Daɗin Duru. Fitowa suka yi daga cikin falon, tana biye da shi a baya. Ya zo daidai wajen motarsa kenan ya ansa jakar da ke hannunta. Ta ce, "My darling, Allah ya tsare mun kai." Wata irin siririyar murya ce da ita, sai ya amsa da amin. Har ya yunkura zai shiga motarsa, sai ya kuma fitowa ya zo daidai kan fuskarta. Ya sumbace ta tare da furta, "Wani yau ba zan daɗe a ofis ba, zan dawo, ki mun special don yau abokina zai zo cin girkin amarya." Wani murmushi ta saka masa wanda ya ƙara rikitar da Musti da jin santa a cikin zuciyarsa kamar ya koma cikin dai ba gaji da durin Rukayya ba. Wato watan su ɗaya kenan da yin aure. Amaryarsa Ruki. Ruki ta kasance mace mai diri da jiki ba can sosai ba. Auren zamani suka yi shi da abokin shi Aminu da amaryarsa Minat, wacce ita ma ta kai mace wajen kyau da kyan alatu. Kowace ta haura shekara 25, kuma kowace mijinta da sana'arsa wacce kuɗi ke shigo musu cikin sauƙi kafin su yi aure. Musti da abokin Aminu gida ɗaya suka kama lokacin jami'ar su guda ce, tare suke komai da holewarsu, aminan juna ne sosai. Mata ko kowannen su da kayansa, ba mai shiga gonar wani. Akwai wata rana wanda Aminu ya shigo gidan ya dawo daga yawonsa, ya tarar da ba kowa a falo. Kai tsaye ya shiga ɗakin shi ya yi wanka, ya fito ya ɗauko abincinsa da ya siya a hanya ce ƙauye sa a gaba yana ci. Daga nan ya fito falo domin ya huta, sai ya hango ƙofar abokinsa a buɗe kuma da alamun baya gida. Sai ya tashi ya je ya kulle ƙofar. Yana zuwa har ya jawo ƙofar, sai kuma ya leƙa ya hango mace kwance, ƙaramin wando ne a jikinta sai vest wanda ya bayyana rabin nonuwanta a fili. A hankali Aminu ya ƙarasa gefen gadon ya zauna yana ƙara halittar ta kallo. A hankali ya matso hannunsa ya fito da ɗayan nonon, ya ɗora yatsansa kan nonon yana lailayawa da matsawa. Lokacin ya ji wani irin motsi ya haɗe da buɗe ƙofar ƙafafunta, wanda hakan ya bashi damar hango gindin. Sannan ya kai hannunsa kan gindin wanda ya matse har yana hango tsikar gindin, tsokar gindin. A hankali ya ci gaba da shafawa, sai ta farka tana lumshe idanu a tunaninta Musti ne ke mata hakan. Ko da Aminu ya ga haka, sai ya samu damar fito da ɗayan nonon, shi ma yana matsawa. Ya kai bakinsa yana lashe kan nonon yana shafa sassan jikinta. Gindinta ya fara ruwa. Aminu ya dawo ta ƙasa ya zare wandon gaba ɗaya ya yi jifa da shi. Ƙofar gidan yar ƙarama ce matsatsiya, ya shafa ya shafa ya kawo bakinsa daidai wurin ya lasa ruwa da ke fitowa. Ta ce ta bankare baya ta ƙara tura masa duru a baki. Ya ci gaba da shan ruwan gindin yana wasa da saman belin, sai caccakawa take tana numfashi. Daɗi ne ya ratsa ta. Can kuma cikin wandonsa burarsa ta miƙe. Tun farkon shigowarsa ɗakin ya yi sauri ya ja wandonsa ƙasa, burar ta miƙe ya goga mata a ƙofar durin yana zagaye ta da shi. Duk ta gama rikicewa, burar kawai take so ta ji a durinta. Karab ta cifke ta da hannunta. Ouch! Lokacin ya ji hannunta akan kaciyarsa, ta fara lailaye kaciyar tana shafawa har gwalayensa, tana jin yanayin tsayin burar. Yana ƙara lumshe idanu yana sama da kansa haɗe da gurnani. Ta tofa yawu a hannunta tana murza burar. Ta ji burar ya ƙara kumbura ya cika mata hannu, ta saita ƙofar durinta ta saka. Tsul! Ta ji ya cika ta dura. Ta saki ƙara saboda wani ni'ima da ta ji yana ratsa ta, dan ta kwana biyu ba a ci ta da irin burar ba. A hankali yake gwatsuwa. Daɗi. Sai sambatu suke yana gwatsa yayin da ya kai hannayensa kan nonuwanta yana matsawa yana gwatsa da ƙarfi. Wash. Daɗi, abin da take furtawa kenan yayin da yake zungura mata guda da ƙarfi. Ya kurma ihu, sai ruwa zuru ya cika mata duro da ruwan ya kwanta jikinta, ya rungume ta a jikinsa suna mayar da numfashi. Wannan ya faru ne tun shekarar baya. To masu sauraro, kar ku manta da tashar mu ta Pretty TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Musti ne zaune a ofis ɗinsa, idanuwansa na hasko mai siffar Jamila daga samanta zuwa ƙasan ta. Farar riga ce a jikinta sai siket kani ya matuƙar matse ta da nuna surar jikinta. Fuskarta ya sha kwalliya, kyakkyawa ce fara doguwa, tana da manyan idanuwa, mamulallen hanci, bakinta madaidaici zai yi daidai wajen shan bora, nonuwanta manya da ƙyar take iya ɓoye rabi. Jamila ce zaune a kujera, da yake ita ce sakatariya sai ka shigo nata sannan kake shigowa nasa. Ta miƙe ta tattara wasu files ta shiga ofis ɗin. Sallama ce ta ji shiru, ta ƙarasa teburinsa. Yana zaune amma ya juya ma gabansa baya yana kallon wani fulawa, duk hankalinsa a tashe yake. Yadda ya ga Jamila yau Gaban wandonsa ya kumbura, burarsa ta miƙe. Yana cikin kogon tunaninta yadda zai yi daɗin da Jamila ke da shi, sai ya ji an ce saɗin da ya ji ya dawo da shi hankalinsa. Da sauri ya juya kujerarsa domin ya fuskanci mai magana, kuma ya manta burarsa a miƙe take. Juwa da ya yi ne Jamila da ke tsaye kan teburinsa ta hango burarsa a miƙe, amma ya sauri ya matse kafarsa ya ce fuska kamar ba tunani yake yi ba. Sata ajiye masa files guda ɗaya. Sa wannan files ɗin na Alhaji Saminu ne ya aiko da shi da safen nan kenan na maganar sababbin ma'aikatan da za a kwasa, hannu za ka saka. Duk bayanin da take bai majinta, hankalinsa na kan rabin nonuwanta da suka leƙo waje har ya ana hango Brazil. Daidai lokacin ya buɗe fayil yana duba, Jamila ta kwanto kan teburinsa, manyan nononta suka fita sosai, tana kallon yadda burarsa ke zullo cikin wando. Dago kai yayi ya ƙara kallon ta, anan ya ƙara rikicewa, ya tsaya ciki yana kallon nonuwanta da hankali ta ƙara wajen ta fara shafa fuskarsa, kamshin jikinta ya ɗauki hancinsa, ya ji numfashinsa da ƙarfi, ya rungume ta jikinsa, sannan ya zauna da ita kan tebur, ya sa hannu ya shafa nonuwa. Ah, ya ji yatsunta na nutsewa, yatsansa na nutsewa ciki, yana matsa fura a leda, ya ci gaba da matsawa tana ɓanƙare ƙirji, sannan ya sa hannu ya fito da nonuwan waje. Kan nonuwan sun yi tsini, ya kama kan tana lailayawa tana nishi sama-sama. Ta kwanta kan teburinsa, ta ja siket ɗin ta, farin pants ɗinta ya bayyana. Hankali ya kai hannunsa kan pants ɗin, sannan ya ja shi ƙasa. Ƙofar gindin ta ya hango ba gashi ko ɗaya, a aske yake. Belin gindin a buɗe, wani ruwan sha'awa ne yake tsatsafowa, sannan ya yi tudu. Gindin ya matuƙar burge shi, ya sa hannu ya shafa kumfar durin. A hankali ya kama belin gindin a bakinsa yana lasar ruwa, yana tura harshensa cikin gindin. Tana ƙara ƙara tura masa durinta tana sambatu. Ya ƙware wajen sarrafa duru, hakan ya sa ta fara nishi da ƙarfi tana kyarma tana lumshe ido. Jawo ta jikinsa ya yi, ya rungume ta yana shafa jikinta, sannan ya zauna da ita kan kujera sa, yatsa ya sa a gabansa, hannunsa ta sa tana kwance belt ɗinsa, sannan ta buɗe zip ɗin wandonsa, ya ja ƙasa burarsa da ke harbin cikin wandon, ya yi tsalle ya fito. Ta sa hannu ta cafke kaciyar da ke wani motsi, ta fara lailaya ta tana shafawa cikin yatsunta, wani ruwa yana fitowa na maziyi. Ta yi amfani da ruwan tana murza burar, ta sa yawu ya yi sulɓi a burar. Ah, hannunta na ratsa jijiyoyin yana gurnani. Tsugunnawa a gabansa ta yi, ta sa burar tsakankanin nonuwanta, ta matse ta da nonuwanta, ta fara zungura bura kamar yana watsu, yana goga burar a kirjinta, tana kallon cikin idon suna masa murmushin ƙara sha'awa. Kama burar ta yi ta tsotsi ruwan da ke fita, a hankali ta lashe saman kaciyar, sannan ta ci gaba da tsotson tana murza 'ya'yan gwalakin, yana nishi wash. Yana watsu a bakin Jamila. Ta riƙe ƙugunsa yana cin bakin, shi ma ya riƙe gashin kanta. Ah, ah, osh, ah. Ya ji mararsa ta ɗaure, ya kama kanta ya matsa burar cikin bakinta yana kawowa. Jamila ta riƙe burar ta lashe saman kaciyar da kyau, sannan ya mayar da wandonsa, ita ma ta mayar da nata, suna ma juna murmushi. Musti ne ya ci, Jamila kifa da tabanci cikin mata. Ta sunkuyar da kanta ta yi ɗan murmushi, sannan ya sa hannu a files ɗin ya bata, ta amsa, ta tashi tana takuɗo wannan, suna taku ɗaya bayan ɗaya sama da ƙasa. Musti ya ƙura wa ɗuwawun ido kamar ya bi ta da gudu ya cike, amma sai kut kwat ya haɗiye yawo. Bayan awa 3 Musti ya fito ofis yana jingine da motarsa yana lalubar lamba abokinsa. Pip pip ɗan hon ɗin motar Aminu ya yi fakin kusa da Musti. Dan halak, kamar ka san kai nake kira. Haba, to ya aka yi ne ango, ko yau ne za a kai ni ina amarya? Ya tambaye ta yana murmushi. Musti ya ɗan haɗa fuska, ba na son zolaya fa. Ya buɗe motar shi ma ya hau, suka hau kwalta. To masu sauraro, kar ku manta muna kawo muku sababbin shirye-shiryen mu daga tashar mu ta Pretty TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Aminu dai bai san amaryar Musti ba saboda lokacin bikin baya ƙasar, shi da matarsa Mina sun je ƙasar waje saboda wani aikin su da yayi a can. Sati ɗaya kenan da wasu sun yi waya da Musti yau zai je gidan amaryarsa. Wata unguwa suka shigo, unguwar ta ƙayatu da manyan gidaje, wani makekin gida Musti ya yi wani tsoho ya buɗe gate. Sannu da zuwa, sannu da waye labai, yau sannun ku da aiki Malam Idi. Falon suka shiga, babu kowa a falon. To masu sauraro, nan za mu dakata da kawo muku wannan shiri. Ku dai kar ku manta ku neme mu a tashar mu ta Pretty TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ta ku ce kai tashar mu ta Pretty TV.
Ah, yeah. Isso. Ah, ah.
Vira de quatro pra mim, vira gostoso.